Wata ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka ta mallaka. In ku har lokaci ya zo ƙasashen Afirka za su mallaki waɗannan makamai, to yana zaton Nijar za ta iya zama ta ɗaya matuƙar sun ci gaba da tafiya haka. Domin nasarar da sojojin Nijar suke samu a cikin wannan mulki yana haska mana abu biyu. Abu na farko, ko dai mulkin soji ya ɗore a cikin ƙasar, ƙasar ta bar tarihi irin wanda Libya ta bari a lokacin Muhammad Gaddafi. Ko kuma a'a, a zo a yi zaɓe kamar da ake sa rai za su ba da mulki ga fararen hula. To ko duk waɗanda 'yan siyasar da aka ba wa gwamnati sai karɓi gwamnati a hannun Janar Abdulrahman Tchiani za su sha lagwada, za su sha garaɓasa ta tattalin arziki wanda Tchiani ya tara. Ko dai su ji wa 'yan ƙasar su daɗi su mulki cikin sauƙi, ko kuma su komar da ƙasar baya, su ba wa Turawa dama a ci gaba da yashe ƙasar, su ma suna sata kuɗi. Wanda ba na ji yadda aka saita Nijar nan gaba kuma waccan alaƙa za a ƙara da ita da Faransa. Ba na ji ko da 'yan siyasa za su yi badakala za su ƙara ɓannatar da tattalin arzikin ƙasar, duk irin satar da za su yi, duk irin ɓannar da za su yi, ya lalace ya mai da Nijar irin yadda take a baya, domin duk abin da za su sata bai kai abin da Faransa take sata ba. Ya rage na gaba ta ƙarshe wacce ya kamata mu cike da ita game da wannan batu: wani mataki Faransa za ta ɗauka? Shin Faransa za ta yi amfani da ƙarfin soji? Idan ta ce za ta yi amfani da ƙarfin soji, tun a baya ma ba ta yi balle yanzu, sojojin Rasha suna ciki. Hakan yana nufin za ta faɗa da Rasha, musamman akan abin da shafi makamashin uranium. Faɗa zai ɓarke tsakaninsu da Rasha, kuma faɗan in yi zafi yana iya komawa faɗa ne na makamashin nukiliya, domin akan shi ne abin ya fi shafa. Za ta kai hari ne na soji akan kamfanin Rosatom a cikin Nijar idan ya sauka a cikin ƙasar? Idan ta kai hari, Rasha za ta ƙyale? Hakika faɗan fa mai zafi ne, kuma faɗa ne da ya fi ƙarfinta. Mataki na gaba za ta iya ɗaukar mataki na diplomasiya, shine ta gurfanar da Rasha a kotun duniya. Idan ta gurfanar da ita a kotun duniya, Nijar tana da ƙwararrun lauyoyi, tana da masana sosai da ƙwararrun lauyoyi waɗanda za su je su kare Nijar ɗin a kotun duniya. Tuhume-tuhumen da za su iya bajiro da su akan Faransa na gagarumin sace-sacen da Faransa ta yi da danne da cewa ƙasar, wanda hankali ba zai ɗauka ba, zai sa ƙarshe dole Faransa ta janye ta gudu, ba abin da ya rage mata saboda ta ainihin janye daga wannan ƙara. A taƙaice dai, sojojin Nijar sun riga sun gama gurgunta Faransa ta ko'ina, sun gama kassara ta da damar da take da ita a cikin. Yan masu kallo, Allah ya muku rahama, bari mu cike muku da ainihin jawabin Abu Taslim kamar da muka alƙawarta muku, wanda ya tsokaci game da cutarwar da aka yi wa Nijar tsawon lokaci da Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Salsala ce, karatu ne aka yi dai, amma dai an yayyanka shi daban-daban. Bari mu saka muku juz'i na farko wanda ya magana game da cutarwar da aka yi wa Nijar, sai mu biyo baya da wanda aka yi cutarwar da aka yi wa Najeriya. Sauran kuma sa zo a cikin wani shirin insha Allahu ta'ala.
Wasu ababe manya-manya guda biyar wanda a tarihin duniya babu wata ƙasa da za ta mallake su sai ta zama to ƙasar ta fi kowace ƙasa kwanciyar hankali da albarka da alkhairi da arziki, wanda za a ringa cincirin da ta baraɗa ma a ƙasar, amma kuma 'yan ƙasar suna daga cikin 'yan ƙasashen da suke huta ta baraɗa. Kuma wanzu ka je Najeriya, akwai 'yan Nijar suna ta baraɗa. Idan ka je ƙasar Libi, ba a zancen. In ka je ƙasar Algeria, ba a zancen. In ka je ƙasar Saudiya, ba a zancen. In ka je ƙasar Sudan, ba a zancen. Nan Mali akwai 'yan tabara ɗan Nijar, a nan Burkina akwai 'yan tabara ɗan Nijar, a nan Benin, Cote d'Ivoire, Cotonou, Togo, duka akwai 'yan Nijar. Kuma in sun je, aikin da suke yi na ƙasƙanci, kai ka ce a ƙasar wallahi babu kilo 1 na shinkafa. Da kaga mutum iya taburada a wannan ƙasashen, ko ga kwasar kashi ko yin shayi ko kuma wata sana'ar da ɗan gari da ba zai yi ta ba. Amma abin da ya jayo hankalinsa shine, na farko, ƙasar tana da rijiyoyi na mai wanda an ce adadin ma ba a sani ba, har yanzu tonarwa aiki. Ya ce amma tana ƙasa ta biyu a talauci a duniya. Ya ce na biyu, ita ce ƙasa ta biyu ko ta uku a duniya wanda ta mallaki uranium. Ya ce amma da raka bata da wutar kanta. Ya ce kuma tana daga cikin ƙasashen da akwai zinariya, amma ko batta da capital na arziki wanda yake riƙe ta. Hatta da bokon ƙasar sai ta jira ta miƙa ƙwaƙwan bara a aiko mata fourniture scolaire. Wasu hatta da wannan rentrée da ake, muna jiran horon ta aiko mana kayyina, ta aiko mana bic, ta aiko mana kaza, ta aiko mana kaza. Uranium in an saida, ita ke saidawa, kuma ta ɗauko wani ɗan abu ɗan ƙanƙane ta ce ga rabon ku nan, kuma ba kuɗin za a baku ba, sai a ce a'a, kaza da kaza za a saya muku.
Eh, ko kuma ba ku bashi. To wannan shine abin da ya jayo hankalin sai ce kuma akwai gawayi, yace akwai ƙarhe a ƙasar, yace kuma babban abun alkhairi, yace kuma akwai wani abu shi kaɗai ma zai riƙe ƙasar, ce akwai ƙasar noma. Yace yankin Agadas, yace kaɗai za a iya noman da za ta iya riƙe ƙasar gabaki ɗayanta, ba za a yi yunwa ba. Amma sun kawo 'yan tawaye da 'yan ta'adda a gurin, sun zo sun tsare gurin, sun ce akwai 'yan ISIS a gurin. Da Allah, ina Nijar, ina 'yan ISIS? Har yanzu a cikin bayanin horon shi akwai 'yan ISIS a Nijar wai. Kai da Allah, anan da muka kasa ganin ISIS. To a tsarin horon shi akwai ISIS, shi ta tsare gurin Agadas. Shi yasa kake gani ga gurin noman na albasa, kwambutar, wallahi kwambutar inda za a yi kaɗai a yankin Agadas, ka a yi noman komai, za a iya sayar da shi a so duk wani nau'ikan abinci a Nijar kuma a rayu. To amma tare da haka ya ce ƙasar ta yi kowace ƙasa talauci. Ya ce to wannan ya bayu, ya ce duk duniya kaga kowa Nijar Nijar yake cewa. Ya ce kuma wannan ba wani abu ne da za a ɗaga ƙafa, ya ce suna tare da Nijar 100%, su tsaya su jajirce sai sun nemi incin kansu, wannan mulkin mallaka na Faranshi ya zama to an kaudar da shi. Ya ce wallahi idan suka kore Faranshi, ba a shekara ɗaya ƙasar sai kaga daga wasu ƙasashe ana zuwa neman arziki cikinta, saboda komai Allah ya bada. To wannan shine, 'yan uwa, babban bala'i da Faranshi ta gina a ƙasar. Wasu daga cikin étrangers ko kuma wasu baƙi ba su gano ba, za ka ga wai hatta wai ɗan Nijar da ke Najeriya wai zaga yana zazzage ɗan Nijar, wai ba san ciwon kansu ba, wai wawaye da kai da ka gudu ka bar ladanka. Shi wannan ya zauna a ƙasa din talauci, din sanyi, din jarabawa, ya zauna yake ɗaukan jarabawa. Kai ka gudu kana ta burada daga can ka ringa cewa wai mutane mahaukata ne su. Ai ka gana akwai nau'i na rashin hankali. Wanda suke cikin ƙasar wallahi su suka sani. To shine abin da wasu suke mana katsalandan daga waje, suna cewa ai mutanen Nijar kaza. Wallahi mu muka sani. Mafi karanci, ƴan uwa musulmi, kadiba kaga irin yadda aka rusa mu. Hatta a yau directeur na école ba a diba cancanta, a'a, wane ne yake jam'iyyar wannan shugaban a sashi a wannan gurin. Wannan wai mafi karanci ne. Ka san dai babu wani ci ko abinci ciya a wajen lakwal, me zaka samu lakiran? To gurin lakire ma a ce wai kai directeur yan gurin ma wai sai idan.